Gani ga ta ma muna zaune a gida. Eh, ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. A to bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki albashirin ki fa.
Wai su waye ne?
Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su ba mu. To kuma amma yanzu sai suka ga dai ya kamata su sanar saboda ba su san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma kin san menene? Idan suka zo sati guda za su yi.
A ina?
A nan gidan.
To.
Saboda a samu dai an ma mu ji daɗi dai. Ana wannan abin nan hutun nan su ga su ma an zauna an daɗe da su a gida. Da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su. Mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha.
Ni fa ka sani fa gaskiya. Gaskiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki. Shikenan ba ni da yancin kai. Tsaya kaman wata soja tsikama tun safe.
Huwaila, yanzu me kike nufi aiki nan? Kin ce min gasa a tasha za su taho kuma ki riƙa magana in sun zo za ki sha wahala.
Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo. Don gaskiya ba zan iya ba. Sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma na ce layi ya zo kanku ne? To da Allah ku yi haƙuri ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun ɗan yi magana da ita ina jin ko akwai uzuri na larura irin tana ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. Eh, a bari kawai in ya so in Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan. Eh, saboda kar a zo kuma ya zamto ba a ji daɗin zuwan ba, ba a samu abin da ake nema ba. Eh, in akwai buƙatar haka insha Allah to in ya so shikenan ina taɓo kun Allah ya yarda. Eh, to shikenan a yi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauƙi mutanen kuma ta ji ba za ta iya ba to ina ganin ba komai ba komai. Gaskiya ne mamaki.
Me ya faru?
Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba.
Ai ban gane me kake son ka faɗa ba. Dan na faɗa yadda ban ina da matsala.
Bai kamata ba dai iyaye ai iyaye ne ko ba haka ba?
To ni da gidan mijina ba zan huta ba?
To amma wa ya ƙi ga iyayensa?
Iyayena ko iyayenka?
Ummar ki ce fa mahaifiyarki ta ce za su zo su miki sati ɗaya tunda daɗewa suke ba a gamu ba. Kuma kika ce ke kin gaji.
Ya kashe ni. Wayyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Eh? Ya za sai ka ce umman ummata. Kuma ka ce su koma?
To ummar ki ba umma ta bace?
A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku ka kira min ita ka ce za ku.
A to.
Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo.
Ai ko sai dai ki haƙura sai baɗi. Ja'ira. Wato ummar ki tafi umma ta ko? To ba ki ganta ba.
Ani ka cuce ni na shiga. Umma fa, umma ta fa.
Wato rashin mutuncin kin na dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuɗa ki ko?
Sai ka bayar sai ka yi min bayani.
Sun hafa miki gandareren da ina nemo ana kami kina ci kina koshi za su zo wato kar su zo. To uwarki ce bata ba ja'ira.
Ni da wallahi a'a.
Kadan
Umma ta zaka ce mun umma ta ya sai ka bambanta ummanka daban umma ta daban kawai sai ka
Za ki ga umma yanzu ma zan buga musu zazzafan text message in gaya musu in ce har abada ka su karawa sai idan kin zo.
A akan me? Umma ta ce fa.
Ko ummar wace ce?
A umma.
Da kin zaci ta uwar ce to uwarki ce bata ba ja'ira.
A wallahi ni.
Salamu alaikum.